Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Zumuncin mu TV. Tashar da a kowane lokaci take ƙoƙarin ta kawo muku karatuttuka daban-daban na malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'umma da kuma nasiha ga al'umma. A yau insha Allahu wannan tasha mai albarka za ta kawo muku wani lacca mai matuƙar muhimmanci wanda wannan shahararren malamin na addinin Musulunci da aka san shi a Najeriya, wato Sheikh Bello Yabo, ya ƙara cire tsoro, ya fito ya faffaɗi wasu maganganu na gaskiya a kan gwamnatin Najeriya, gwamnatin Muhammadu Buhari. Idan ba mu manta ba, a baya dama shehin malamin ya sha alwashin cewa ko za a kama shi a ɗaure shi, ba zai fasa faɗar gaskiya ba. Duk abin da ya fito daga gwamnati ya tabbatar da cewa abu ne wanda yake zai cutar da al'umma, ba zai yi shiru ba, sai ya fito ya faɗi gaskiya, sai dai duk abin da za a yi masa a yi masa. Duba da yacca a ƙasar Najeriya abubuwa suka yi tsamari kamar irin su sha'ani na wannan kidnapping ɗin da ake yi na 'yan tada ƙayar baya da kuma 'yan tada ƙayar baya da ake yi a Najeriya. Sannan ga matsanancin talauci da ya addabi mutane, da tsadar rayuwa ta yi yawa a Najeriya, yacce ka san kamar babu wani shugaba a Najeriya. Shi yasa shehin malamin ya ce ko me za a yi mai a yi mai, sai ya fito ya dinga faɗar gaskiya. A yanzu insha Allahu za mu sada ku da wasu bayanai da shehin malamin ya fidda tsoro ya fito ya ƙara sanarwa, wanda yake magana cewa ko an tsige shugaban ƙasa ko ba a tsige shi ba ma, ba ma shi da wani amfani a wajenmu, a wajen talakawa. Inda ya yi wasu maganganu wanda wa'annan maganganun maganganu ne wanda ya kamata a dubi abin da shehin malamin ya faɗa. To mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya, kuma Allah ya ba wa shugabanni iko su mana adalci. Yanzu insha Allahu za mu sada ku da shehin malami, amma kafin nan da Allah wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu ce ta Zumuncin Mu TV ya ƙoƙari ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan nan a danna mana like, sannan kuma ya Allah a yayyaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana. Insha Allahu yanzu ga bayani nan daga bakin shehin malami Sheikh Bello Yabo da yi akan gwamnatin Buhari insha Allah.
Don hakan ga bushewar zuciya ce ka zauna kana saba ma Allah amma baka damu ba. Kana sabon Allah, irin bushewar zuciyar ta samu shugabanninmu. Ba na haɗi ba shekaran jiya, zukatansu sun bushe. Shugaba ya yi banza da al'amarin talakawan da an ka bashi amana, sabon Allah ne ko ɗa'a ne ga Allah? Sabon Allah ne. Kamata ya yi a ce in har ba su iyawa, amma ba iyawa abba su yi ba, ƙinyi ne sun kai. Duk wanda ya ce al'amari ya gagari shugabanni, wallahi ɗayan biyu, ko dai bai san su ba ko ƙarya yake yi. Ba abin da ya gagare su. Sai ka gwada sa'a ka abu ya gagare ka aka cewa ka kasa, to ko gwadawa ba su yi ba. Sun gwada? Tsakaninku da Allah sun gwada? Ba su gwada ba. Sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka? Ba su ɗauka ba. Ba wallahi wani ƙarfin Allah ɗaya a gaban ƙarfin gwamnati. Ba wani komi ƙarfin gwamnati lalanka heka. Inda kuka sanin haka nan, taɓa gwamnatin ka gani. Yanzu abin da yasa sun haƙƙale talakawa ne ake taɓi. Ha, to ai ga ta nan ta kai gare su. Ba sun ce sai sun kamo shi ba? Addu'an mu Allah ka ba su nasara su kamo shi. Allah ka sa su kamo shi. Ai bai da amfani, gar su kan mai ma. Ko yana da wani amfani? Wallahi al'azim bai da amfani. Ko sauƙi mu ji, amma dalla waɗanga bala'o'i da ya kawo mana. Muna yi musu addu'a masu kame-kame, Allah ka ba ku sa'a ya ku masu kame, ku matsa, za mu taimaka muku da addu'a, Allah ka ba ku sa'a ku kamo shi. Waɗannan da kun ce za ku kama, Allah ya ba ku sa'a ku kamo su, amma ku sako waɗancan da aga hannuwanku. Ku sako. Inda irin suna kuka kama, amma mun miro mu wallahi albarka ba za mu sa muku. Don sun zama muna bala'i. Me amfanin su? Mutum ne an ka ce zo ka fake kaza, ka fake kaza, ya zo ya kasa fake, to me amfanin zama nai? Wanda bai zama ne bai, inda suna kuwa kama ma kun kai cikin daji, ku ne musu sanduna.
Amma bayan Allah ba san hawa ba san sauka ba, kila ma wani wurin neman abinci za yana, kun kama kuma ba ku bashi da bakin cikin da yake ciki, kuma kun kama bugu nai, ya za ku yi da haƙƙin su? Don ku kama waɗancan, ku yi niyya ku kama shi. Mu ka roƙawa ba mu roƙan mai. Ko kuna roƙo a sako shi? Wallahi ni dai ba ni roƙo in an hakan mai. Ni wallahi daɗi sai na zuba ruwa ga ƙasa na sha in an haka shi. Kuma Allah ka sa a kama shi. Kuma sun nuna alama. Wasu na cewa ba ta yiwuwa, wacce ba ta yiwuwa? Wacce ba ta yiwuwa? Gwamnatin da a sake ba sake take ba? To shi su batta saken. Su batta saken ta ci gaba da zama sake su gani. Buzayen nan masu tsauraye, masu RPG. An fara kai Brigade of Guards attack. An yi attacking Brigade of Guards. Suna ake kori da su ko? To waye rage? Sai mai gida. An kai ma convoyin mai gida attack. Inda yana ciki da ba a halbe shi ba, ko kafa ta dai an ka halbe. Ya ji yadda talakawa ke ji. Ku samu sa'a ko kafafu ne ku halbe. Kun mune muku addu'a Allah ya ba ku sa'a. Ku halbe mai kafafu. Ku kama shi. In an haka mai ka aza cikin mota a ja shi ga ƙasa. Ja shi giririri. Eh? Bai kai can ko? O to shi kenan da duk an huta da bakin bane. Eh? Da mun huta ko? Sai a yi da buɗe bododi. Kuma shinkafa ta sauko. Komi ya sauko. Don wannan tsiya da gare shi ne. Wannan tsiya da gare shi ne. Yau an ka ce baya nan, ku tsaya ku ga yadda tattalin arzikinmu zai farfadowa. Dama maciyaci ne. Shi iyaka Allah, wanda ka san kendur haka yake. Kun san kendur ko? To haka yake. Kaji. An ba shi farin jini amma ba a ba shi arziki ba. Shi yasa kowa ya tsiyace Najeriya. Illa 'yan kalilan barayin da annan tare da shi ya buɗe musu hanya sun sace mana kuɗi. To mutum in ya isa ya hidda kuɗin ya ci. Ba mu da ko ɗari ha gani wanda za mu kewaya ma mu kwato su ga hannunka. To Allah ya shirya da mu. To madalla, to mu tafi ga karatu. Don haka duk wanda zunubai ne ke ɓata mishi rai, sannan ayyukan da ya aikata na alkhairi tsakani ne da uban suna faranta mai rai, to wannan alama ce ta imani. Ni yana daga cikin abin da ke damuna da waɗannan shugabannin. Hausawa suna cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Ko? Tsakaninku da Allah, talakawan Najeriya suna cikin damuwa ko ba su ciki? To don Allah, yaya ya kamata shugabannin su zamo? Su ma su damu da damuwar talakawansu. Amma kalli fuskokinsu ha gani ko ga jikinsu, as if nothing is happening. Su ba abin da ya dame su. Eh? Shekarun jiya na ji 'yan sanatocin adawa suna cewa za su tsige shugaban ƙasa. Ah, to ai wanga kuwa ne bayan hari. Ko ku tsige shi ko kar ku tsige shi, mu dai gare mu baya da wani amfani. Ko a tsige shi ko a bashi, yana da amfani gare mu? Mu talakawan Najeriya, da shi da babu duk ɗai, gara ma babu da shi. Wallahi gara babu da shi. Da babu da mun san, in mun san babu, kaga hankalinmu ya fi kwanci. Amma ce akwai kuma bai da amfani. Ai gara babu da shi. Don ko ku tsige shi ko kar ku tsige shi, ya ku 'yan adawa, mu dai gare mu he is useless. Bai da wani amfani. Kaji. Allah ka shiryar da mu. Addu'ar mu, ya Allah, don rahamarka, Allah ka tobarar da mun kai cewa sai wani, sai wani, sai wani, ashe ba mu sani ba zaɓen tumun dare ne mun kai. Ashe ba mu sani ba zakin roba ne. Eh? Zakin roba ne. Ya Allah, mun tuba. Allah, wannan zaɓe da aka yi baɗi, Allah ka zaɓen muna waɗanda zaɓen zai zama alheri, ka kama bakinka. Ko ka taho ka hau in koma can in zanna. Wa'azin kada ya zama biyu. To. Ya Allah, ka zaɓen muna mutanen da zaɓen zai zama alkhairi.
Duk wanda zaɓe ne zai zama alkhairi gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu, Allah ka bashi. Duk wanda zaɓensa zai zama matsala gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu, Allah kakka bashi. Duk wanda ya ce zai ci gaba da inda wannan kwan gaba kwan baya ta, Allah kakka ko kusa ko ga mahalki kakka bari ya yi mahalkin ya kai ga kujerar nan. Akwai wanda za su ce wai za su ci gaba da inda ya tsaya. Wato kenan bala'i za su ci gaba da bala'i ko da soya mu. To waɗannan muna yi musu fata kada Allah ya ba su. Wanda duk ya ce zai ci gaba da inda wanga ya tsaya, wanda duk ya ce zai ci gaba kenan me zai ci gaba? Yunwa. Yunwa ta ci gaba da fatara, rashin kuɗi. Ga gwamnati nan yanzu kuɗi na albashi ma da ƙoƙarin gagarar gwamnati. Sai da dubaru a kamo nan, a kamo nan, in an ka fara albashi ana sati 2 ana yi, da dubaru ne ake albashi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wasu bayan sun samu albashi, wasu na sati 2 kafin su samu, sai an koma rora kuma a ba su, saboda babu komai, duk an sace. To wani ya ce wai dan nan zai ci gaba. To zo ka ci gaba ɗan neman ƙaton banza. In alheri ne balle ka ce nan za ka ci gaba. Mu wanda zai tumɓuki wannan abu gaba ɗaya ya jiwa da abin da sun dasa, mu shi muka so. Ba wanda zai ci, duk wanda adda alaƙa da su mu ba mu so nai. Ko da kisa yake da alaƙa da su ba mu son ka. Yi gaba. Don haka ku tashi tsaye, akwai sauran watanni ko? To mu kai ƙoƙon baran mu ga Ubangiji. In dai kowa bai sauraren mu, shi Allah tabaraka wa ta'ala Ubangiji mu yana sauraren mu. To mu kai mai, Allah ka tausaya mana, Allah ka ga halin da bayinka suke ciki. Allah ka san irin wahalar da mun kai don waɗannan su hau, amma ka ga yadda sun kai banza da al'amuran mu. Allah, yadda sun kai banza da al'amuran mu, Allah ka yi banza da nasu al'amura. Buƙatar su ƙarama da babba, Allah kakka biya musu. Duk abin da sun ka sa gaba, Allah ka kunyata su. Wannan mulki, Allah ka sa ƙarshe ne kai yayi musu kyawu. Allah ka sa mulkin kai ya ƙara musu komi illa ƙasƙanci da wulakanci. Allah ka sa ka su ƙare shi lafiya. Wannan ita addu'ar da ya kamata mu kama. Sannan bayan su Allah ka maye mana gurbin su da waɗanda sun ka biyu zama alheri, ba da masu ci gaba da inda sun ka tsaya ba. Duk wanda zai ci gaba da inda sun ka tsaya, Allah ko kusa ga kujerar nan kakka bari ya kai. Mun biya kuɗin da an ka ba mu ko ba mun biya ba? Kuɗi waɗanda an ka ba mun biya ko ba mun biya ba? Ku ce mun biya. To, shikenan. Ba ya kace annan ba. Ka san in kai maka sai a ce kuɗi an ka bashi. To mun biya. Allah ka shiryar da mu. To madalla. Kaji, amma ba za a bugi yaro a hana mishi kuka ba. Bai yiwuwa. Ga tarihin Najeriya ba a taɓa mugunyar gwamnati irin wannan da muke cikinta ba. Ga tarihin Najeriya ba a taɓa mugunyar gwamnati ba. Ko Ojukwu da ya haddasa yaƙin basasa an haka kashe mutane, bai ci amanar 'yan Najeriya irin wanda waɗannan shugabanni ne sun ci amanar 'yan Najeriya ba. Bayyane muke faɗin haka, ba ɓoye ba. Wanda adda magana mu ne, ya taho mu zauna, mu haɗa mai cin amanar da an kai. Ko a kira mu, masu kira a kira mu, ina jiran kira. Wanda duk ya isa kira ya kira ni, in haɗa mai cin amanar mu da an kai. Nan yake yana, ba zan zalunce ku ba, ba zan ga an zalunce ku in yi shiru ba. Ya faɗi ko bai faɗi ba? To yanzu don Allah, abin da 'yan bindigan nan annan suna wa mutanen Najeriya zalunci ne ko ba zalunci ba ne? To ku faɗa mana me ya ce? Ka ce ba za ka zalunce mu ba, kuma ba za ka ga an zalunce mu ka yi shiru ba. To yanzu ga ana zalunta mu ka yi shiru, me kake nufi? Ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? Ya walwale alƙawari ko bai walwale ba? To me amfanin shugaba maƙaryaci? Shugaba maƙaryaci, me amfaninsa? Malikun kazzabun. Me amfaninsa? Oh, bai da wani amfani. To shine in ka waɗi, oh, kuɗi an ka ba, to kuɗi mun biya kuɗin da an ka ba mu. Kuma za mu ci gaba da biya. Don Najeriya dai babu mai kwaɗon da adda makullin da yake rufe bakin Bello Yabo. In bakin kowa ya ruhu, na Bello Yabo bai ruhuwa. Don na faɗa muku, duk wani wanda a bisa kujera yau, to tun kafin Bello Yabo ya fara wa'azi, tun kafin ya yi tunanin hawan kujera, tun kafin ma bai kowa nika wa'azi. Don haka wannan 'yar kujera taka za ta kallewa jibi. Ni kujera ta zuwa yaushe za ta expire, yaushe zan gama tinuwa ta? To eternity.
To ana haɗa abin da zai tabbata har abada da wanda zai ƙare, wanda yake yana da tinuwa. Allah ya gafarta ma Mallam Abubakar, ya ce kakka ji tsoron tinuwa. Ni ce wallahi ko ba tinuwa ba, babu abin da ke tadda min da hankali. Tinuwa guda nawa mun haga ni to? Mun ga tinuwa Obasanjo ta wuce. Mun haga ta Jonathan ta wuce. Wannan ma saura kwana nawa? Shekara 8, saura wata 8. Sai wata 8 ko bisa icce kana iya yiwa kai wata 8 in saukowa. Ko bisa icce kana iya wata 8. Da ka su ta ƙare a yanzu. Ta gaba mu muke hari. Su waɗanda sun zan bygone, sun zan past tense, sun zan khabaru kana. Iyaka za su tafi su babbaye da ƙura, don har abada ba a barin yi musu Allah ya isa. Kun yahe musu haƙƙin ku? Ni dai wallahi al'azim ban yafe nawa ba. Wallahi nawa haƙƙi wanda an ka ci wallahi ban yafe shi ba. Allah ka sai ka san shaida Allah ban yafe ba, Allah ka isan mini. Kuma ku ce Allah ya isan muku. To, in akwai ɗan madahila ya to ya rufe bakin mu, ba madahila ba wallah. Kaji. ‘Yan iskar nan da ka hawa wai ba a wa shugabanni da zai fi mun bar to mun yi. Zukure mana ba kuɗa. Mun yi nasiha bisa mumbari. Mutum ya zalunce ku ce ba mu faɗi. Sun yi abin ƙwarai mana, sai mu faɗi sun yi abin ƙwarai, Allah ya musu albarka. Sun yi mugu abu, mi zai baka son a faɗi don me ka yi mugun abu? Ha? Yanzu ka diba jama'a, don Allah yanzu ko da wannan gwamnati ta hau, nawa buhun shinkafa yake? 8,500. 8,000, 8,500. Yau nawa yake? 35,000. 36. 35, 36. To yanzu ba shi yadda ciyo ba. Ku faɗa mana wace hanya sun kai mana na kwabarin ɗin waɗanga kuɗin da sun kai hau. Sun yi mana wata hanya da za mu samun kuɗi? To ya an kai sun ka jawo mana wanga bala'i? To don Allah akan su jawo mana tsadar abinci mun ka zaɓe su, ba don mu samu maslaha ba. Shi yasa kaga da mai yankan farce, da mai turin baro, da mai shushayana, ya gama shushayana a bashi naira 50, ya tara naira 50, 50, 50, su kai 2,000, ya karkare kati ya tura ma wani mara, wani ba kamori. Mi mai shushana ke nema da ya tura kuɗi na shushana, me yake nema? Ba sauƙin rayuwa ba? Ya samu? To an zalunce shi ko ba a zalunce shi ba? Allah kaga irin zaluncin da an kai mana, Allah ka isan muna. Kaga irin zaluncin da an kawa talakawan Najeriya, Allah ka isan ma talakawan Najeriya. Duk wanda adda hannu ga wannan zalunci, Allah ka saka muna. Ka san irin kuwace-kuwacin da mun kai Allah, da tarataran da an kai a kashe mu, Allah ya ɗaya kaddar mana kwana gaba, da bakin cikin da an, da irin kukan da mun kai akan wannan ya hau, ashe ga wanda zai yi mana nan, daga shi sai mata ne sai ɗiya nai, sai mata ta sai ɗiya nai, shikenan sai yara ne da yake so. Ya bar Najeriya ga hannun 'yan iska, wasu cabals. Su a cabals in ba 'yan iska ba? 'Yan iska su ne cabals. Wa ya zaɓe su? An zaɓe su? To me kawo su ga harkar mulki? Me kawo cabals? Duk cabals ɗin 'yan iska ne. Taron 'yan iska ne, mutanen banza marasa imani. Ba wasu cabals illa 'yan iska. In an ka ce su a cabals, ka ce 'yan iska. Ba wasu cabals illa 'yan iska, taron 'yan iska. Sun lalata ƙasa. Amma ba laifinsu ba ne, tunda mu ba mu zaɓi cabals, wa mun ka zaɓa? Shi wannan ba kamore shi mun ka zaɓa, ƙasarin kalwa. Shi ko ya jawo cabals, ya miƙa musu Najeriya. To muna roƙon Allah da shi da su duk Allah ka isa muna gare su.
To jama'a, alhamdulillah, an ji dai yacca Malam Bello Yabo ya koro maganganu wa'anda wa'annan maganganun gaskiya ya kamata a duba. Mu dai fatan mu a nan mu yi ta addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya ba mu shugabannin da su suke son mu ma ba mu muke son su ba. Allah ka ba mu shugabannin da za su yi mana adalci dan albarkacin Annabi da Alƙur'ani. A nan insha Allahu za mu tsaya, za mu dakata a nan insha Allah, sai mun haɗu da a karatu na gaba. Kada a manta a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa.
Ta yacce da zarar an samu sabon bidiyo za a sanar da ku, ga waɗanda suke sababbin zuwa ba su yi mana hakan ba. Sannan a danna mana alamar like da Allah, kuma a yi ƙoƙari a sharing, a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana, ko addu'a sa yi Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun haɗu a karatuttuka na gaba.